Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na 16. Bai duba saƙon ba sai dare. Ya gama duk abin da zai yi ya kwanta, sai kunna data. Ya mamaki ganin saƙonta da ya duba ga abin da ta ce, sai ya bata amsa da cewar, ke sai kika cire kanki, idan kin ga zaki dawo ƙofa abu da take, wannan ra'ayinki ne. Kuma sannan hoton shi famfilin kawai kika gani, ba ki ga amin haihuwa ba, balantana ki min barka, fine. Ta duba saƙonsa sai ta ce, Allah ya raya. Ya amsa da amin, daga nan ba ta sake yi masa magana ba, shi ma bai sake mata ba. Washe gari da ta yi wani bidiyo tana bin wata waƙar soyayya sai ta ɗora a status domin shi ta yi, kuma Allah ya taimake ta ya gani ɗin. Ya yi mamakin ganin da ta yi ƙiba, ta yi kyau kamar ba ita ba, kuma har ransa sai ji ta burge shi, sai riƙa tuna soyayya su kafin aure. Bai taɓa tunanin bayan aure komai zai zo musu a haka ba. A ranar da ya zauna ya ta kallon bidiyon nan, nan sosai ta burge shi. Tsohuwar soyayya sai ta dawo tare da sha'awarta, musamman da yanzu Hafsa take biki. A da kam haƙuri ke sai ta yi 40, amma yanzu sai ji kamar ba zai iya jurewa ba. Daidai ya so ya riƙe kansa kai mata magana akan bidiyon nan ya kasa, sai da ya tura mata stika namiji yana kuka. Ita ko Fara tana ganin saƙonsa tashi ta yi tsalle tana murna tarkonta ya kusa kamu. Washe gari ma ta wani bidiyon ta ɗora a status. Yau da ya duba ya gani sai ya mata magana. Baby, ki dakata ɗora min kanki a status please, ki dinga bani ta nan ni kaɗai. Mamaki ya kashe ta, ta ce, kamar ya, wai ko ka manta da wa kake tare, ba kuma matarka bace Hafsa matar su. Sai gashi ya kira ta a waya, saboda yadda yake ji game da ita da son kasancewa da ita, bai a ce ta da gidansa ba. Ta ɗauka suka gaisa babu yabo ba fallasa, ta ce, Allah dai ya sa lafiya. Ina fa lafiya baby, me ne miki ka tafi kika bar ni a gantale? So watan gari ne nake yi babu mai kula da ni. Yadda ya karasa magana da kasalalliyar murya ƙasa ƙasa kamar wani munafiki, sai da ya ba Farha mamaki, a ranta sai ta ce, lalle ka ji uwar bari kenan, wa ya faɗa ma Barna gabas take. Dan ganin take Abdul wata matsala suka samu da Hafsa, shi yasa ya tuna ta yake so ta dawo. A yanzu ita ma a shirye take ta koma din, saboda haka bata wani tsaya jan aji ba, ta ce masa, ba wani nan abin da baka damu da ni ba. In jiwa, wallahi na damu da ke Farha. Tunda kika tafi kullun cikin tunaninki nake, kin ga fanin na rame, ke kuna ga haƙi bakin ƙara, wato ma baki damu da ni ba ko? Kina na mun zaki rayuwa ko babu ni? Na gode. Haka ne ka fara nuna haka. Ya katse ta da faɗin. To a yanzu na gane ashe ba zai yiwu ba, na janye. Dan Allah a bar taune taune, a bar tana baya, ashe zaki dawo. Dan Allah baby na ki da kin ji? Sai fara kukan shagwaba kamar wani ƙaramin yaro. Fara daɗi ya kashe ta, ta fara jin kanta a sama tunda ta gano cewa tana da saurin daraja a idon mijinta. To kawai shi zaka zo gidan namu. Ni koyo ma kika ce wallahi sai na zo. Kai dare fa yayi 10:30 zaka fito daga gida? To me zai hana, ba alfarma nake nema ba? A'a bari dai sai gobe. To na yadda, amma ba don haka na so ba, zan kwana da kewaki. Ba wannan zaka kwana a jikin matarka dai. Ita take jego, yanzu ai dole sai ke ɗan ke zaki tallafe ni. Au dama a rashin ta ne kake nema na? A haba dai, misali ne miki, ai kin san ke ta gaban goshi na ce. Baby na mai share min kuka na, mai ɗauke min kewa. Kuna data min video call, na ga dukkin canza kin ƙara kyau. Fara daɗi ya kashe ta sai washe baki take yi kamar makamin ta za su yi ciwo. Ta katse wayar ta tashi ta canza rigar baccinta. Ta kunna data suka raba dare suna video call, duk ta gigita Abdul, dan haka ya ce gobe da safe zai zo su tafi. Farha shagari ta sanarwa da babarta yau Abdul zai zo su tafi. Uwar ta tsaya tana kallonta da mamaki ta ce, kuma kin yarda zaki bi shi? Eh. To ban yarda ba, tunda ya ce miki goyon bazawara, sai ya zo ya duka nan ya faɗa min uban shi ne kashe min auren. Kirjin Farha ya buga da ƙarfi ta ce, ni fa da dama ƙarya nake yi, wallahi bai ce ba, na faɗa ne kawai don ku yarda na zauna. Bai yi min komai ba, sharri duk na yi masa, matarsa ce take ta ƙulla min makirci, kuma yanzu ya gano ya taka mata birki. Kuma dai menene sai ya zo na ji daga bakinsa, kuma ko za ki koma ba dai a cikin satin nan ba. Fara ta shiga damuwa har da ya kwallata don ba ta so a lalata mata shiri. Wajen 11 na safe sai ga Abdul, ya kira ta a waya ya ce ya zo. Mahaifiyar ta ce ya shigo, mahaifinta ma yana gida yana jiran zuwan shi. Abdul ya shiga a sanye ya duka ya gaishe da iyayen. Nan suka fara baje masa zantuka. Fara dan takaici kamar za ta yi ihu ko kuma ta rufe bakin iyayen nata. Sosai ta ji nadama kawo ƙararsa gida da ta yi. Duk sai tausayin shi ya kama ta, gani ya kwantar da kai sai ba da haƙuri yake kamar ba shi ba. Ita sai ta gama kamar ya rame. Suka gama masa faɗa sannan suka yi musu fatan alkhairi suka wuce suka tafi. Suna shiga mota Fara ta ce, kai haƙuri baby na. Haƙuri na me? Ai ne laifi kuma iyayenki a iyayena ne, dan sun yi faɗa sai menene? Ya kawo da zancen da cewa, kin yi bakin ƙara kyau sosai ma baby, menene sirrin? Ta fari da ido ta ce, babu wani sirri, kawai dai ni ka san dama kishin ka ne hana ni yin ƙiba. Yanzu da bana ganin mataka ba gashi na yi ƙiba ba. Habawa, ni kuma gashi da na rame ko? To wai me yasa ba ta kula da kai ne? Ke dai bari mu je gidan da yake ji. Suka ɗauki hanya zuciyoyinsu fes.
Gidan Hamza. Tun Asiya tana jure halin Hamza, tana kitso, tana yau kanta hidima har ta ƙosa, saboda cikin jikinta yana wahalar da ita. Irin masu girman cikin nan ne kamar ƙwarya, ga kuma ramewa da take yi saboda rashin wadataccen abinci. Sannan ta lura sam shi ba shi da tausayi. Shikenan kullum cikin shaye-shayen magungunan maza yana ƙara uzura mata. Sun kai ruwa rana sosai da Saude kafin samu maslaha. Domin ita Saude cewa ta yafe masa ranakun kwananta saboda tarbiyyar yaranta. Ya je can ɗakin Asiya ta yafe har sai lokacin da ya gina wani ɗakin. Ita kuma Asiya ta ce san bata san zancen ba, ita ma Saudan da ta yadda da ta yafe mata kwananta. Ranar suka fara yin haka sai da yawa Asiya dole ya kwana a ɗakinta. Washe gari kuwa sai ta banka ƙofar ta sakata tun kafin ya dawo. Da haka dole ya je ɗakin Saudar. Gashi 'yan shaye-shayensa, Saude kuwa ta ce bata san zancen ba. Hamza ya ji ba zai iya jurewa ba, gashi kuma baya so ya matsa Saude kai yara su farka. Ya zauna ya shiru yana Allah wadai da talauci kafin dabara ta faɗo masa. Saude bata san me ya gama saƙa a ransa ba, sai ganin ta kawai ya tashi ya sungumi ɗanta guda ɗaya ya saba a kafaɗa. Zai fita da shi sai ta ce, "Hamza, kallo kake kuwa, ɗa fa ka ɗauka." Ya mata mugun kallo ya ce, "To Saude, me yake nufi, mahaukaci ka mai da ni ko makaho? To ina za ka yi min yaro? Siyar da shi zan yi." A haka ma ba mamaki ba ne, tunda dai talauci babu abin da baya sakawa, musamman irin naka da kai ka ɗora kanka. Haka wani waje ba shi da ƙarfin riƙe mace ɗaya ya ƙaro wata? Ya tsaki ya fice daga ɗakin. Ako sai tafi bayansa domin ba ta daina cikin hayyacinsa ba. A ƙofar ɗakin Asiya ya tsaya ya fara ƙwanƙwasawa. Ta ce, "Waye kuma cikin daren nan?" "Ban sani ba, uban wake tunani zai buga miki ƙofa idan ba mai gidan ba?" Asiya daga cikin ɗakin ta ce, "To kuma me zaka min? Na ce maka ni ban karɓi kwananta ba, wallahi ba zai yi a jibga min wahala ba, kowa ya ci tashi wahalar." Hamza cikin takaicin wayo shi mata suke neman kai da shi ya ce, "Ki dala gafara can, ni ce miki ki karɓi kwana? Duk ku ci gaba da min abin da kuka ga dama. Wallahi tallahi ina ɗora ginin can ta uku zan auro. Sannan ni a ƙa'ida ta mace biyu zan zauna da ita. Dan haka sai ku ba a sannu domin a cikin dole zan salami ta koma gidan iyayenta." Daga cikin ɗakin Asiya ta ce, "In dai ku da gaske ne har addu'a zan maka Allah ya hore maka ka gina ɗakin ka sake ni." Saude ta ce, "Insha Allah ni zai saki, Hamza Allah ya tabbatar min." Bakin ciki ya cika zuciyarsa, ana cewa mai mata biyu ɗan gata, shi kam ɗan wahala ne. Afsace ce, "Ki buɗe min ɗakin na yara na ka za su kwanta." Asiya har sai da ta sako da kan gado ta je bakin ƙofar ɗakin amma bata buɗe ba ta ce, "Me kace Hamza?" "Yara na kawo su kwana anan, zan ɗan ga babu su ne, kin ga sun fara girma." "Allah ya kiyaye, wallahi babu yaron da zai kwana a ɗakina." "Haba Asiya, to ba ƴaƴanki bane su ma? Naga ke ma nan gaba idan kin haihu haka za a dinga yi. Ranar da nake ɗakin ki yara su kwana a ɗakin Saude. Idan na koma ɗakin ta yara suna ɗakin ki, ai ana yin haka." Cikin takaici Asiya ta ce, "Allah ya kiyaye ai haka da ni, insha Allah ma ba zan haihu a gidanka ba, balantana an ga wannan bakin cikin, sai dai ta ukun da kace zaka auro. Dan Allah buɗe iya yau kawai. Wallahi ba zan kwana da ƴaƴan wata ba. Ƴaƴan nawa ke gudu? Har uban nasu ma abin gudu ne, Hamza ka cuce ni, Allah ya saka min." Hawaye zubo mata, ta koma ta kwanta tana kuka. Tana irin samarin da ta yi masu rufin asiri, amma kaddara ta sa ta tsallake su ta zaɓi Hamza. Ashe shi ɗan arabta ne kawai bata sani ba. Bar sake kula shi ba har ya gama magiyarsa ya ja kafa ya koma ya kwantar da yaron. Ya tsaya ya riƙe ƙugu yana cewa, "Saude, ya za a yi kenan, ya za a yi?" "Kai za ka faɗa." "Ina zuwa." Ya fita tsakar gida yana ‘yan haske-haske wai ko zai sami inda za su fake. Sai dabara ta faɗo masa ya ga ai wannan zauren ma marabasar ɗaki kaɗan ne. Da haka sai koma ya ɗauki tabarma yana cewa Saude ta biyo shi. Dimita take masa bai kula ta ba, shi dai tunda ta biyo shi buƙata ta biya. Suna zauren nan Asiya ta fito yin fitsari. Sai ta je ta dawo sannan ta ji motsi a zauren. Har ga Allah ba taɓa tunanin mutane ne a zauren ba, don haka sai ta ƙarasa ta haska. Aiko ta yi mummunan gani, hankalinta ya tashi har sai ta saki wayarta. Ta shige ɗaki da gudu ta zauna tana fashewa da kuka. A fili ko sai take faɗin, "Astaghfirullah, Allah idan wani laifin na maka haɗa na aure da wannan bawan naka ka yafe min ba dan halina ba dan aiki na ba, Allah ka fita da ni daga wannan gidan." Ta raba dare tana kuka, wai yau ita ce ta ga mijinta da kishiyarta, wannan abin kunya har ina. Tashin hankalin ya mata yawa. Ba wai kishin shi take ba, kawai tana ganin abin nashi har zaure, mijin aurenka a zaure. Sai take jin cewa nan gaba ita ma idan tara 'ya'ya za ta zo wannan matsayin ne. Da haka a wannan karin ta ɗauki alwashi dole sai ta bar gidan Hamza. Sai ya sake ta ko yana so ko baya so. Idan ko ya ki sakinta kuma iyayenta suka ki goyon bayanta to za ta shiga duniya kawai. Auren Hamza dai daga yau ta gama. Washe gari da safe yana fita ta haɗa kayanta ta tafi. Saude tana ɗaki bata ma ga tafiyar ta ba sai da ta fito ta ƙofar da makulli ta taɓa baki ta ce, "Dama ake kika ce zaki iya." Kuka sosai Asiya ta ci a gidansu tana roƙon araba aurenta da Hamza. Kuma ta ƙi faɗa dalili, kawai dai ta ce ita ta gaji da zama da shi babu wadataccen abinci. Sannan ba mata sauran hidimar gida. To su ma a gidan da ƙyar suke samu su ci abinci sau uku a rana. Da haka suke ganin idan auren nata ya mutu wani nauyi za ta ƙara musu, shi yasa suka ga kwara kawai a sulhu. A ranar Hamza bai je biko ba tun da ya kira ta ba ɗaga bai ƙyale ta bai sake neman ta ba saboda ta saba yin yaji. Kuma idan ta yajin a ranar ta je gida ake kiransa a sassanta su koma. Shi yasa yanzu ma sai ya shantake.
Sai da ga an yi sati babu wanda ya kira shi, sai fara shiga damuwa. Da yake yana da makullin ɗakin Asiya, da farko sai ce wa Saure ko za su dinga shiga suna kwana a ciki tunda ba ta nan. Saure ta ce san fa zai yiwu ba a ce ta shiga ɗakin kishiya ta kwana tare da miji, saboda ita ma idan aka yi mata haka ba za ta ji daɗi ba. Shi sa ta ce ita ba za ta yi haka ba. Hamza har fushi saboda shi a ganin sa wannan ba wani abu ba ne tunda ai ba ta nan kuma ba sata za a mata ba. Da ya ga ba za ta yarda ba, sai ke ɗauko yaran yake kai su ɗakin suna kwana a can, su kuma sai su kwana a ɗakin Saudan. Ranar da Asiya ta cika kwana 10 a gidan Hamza, ya shirya ya je gidan. Suka gaisa da iyayenta, ya sadda kai ƙasa, aka tambaye shi menene ya haɗa su. Ya ce babu komai. Aka kira Asiya wacce take jin muguwar tsanar Hamza. Kamar za ta ɗauki wuƙa ta shaka masa haka take ji. Tana ta fara kuka tana ayyana ko me za a yi mata ba za ta koma ba. Ta zauna tana fakar idon babanta tana hararar Hamza. Shi kuwa saka mata wani murmushi, baban ya ce, "Asiya, ga mijinki nan. Kin san tunda kika zo gidan nan baki sanar da ni me ya haɗa ku ba. Idan na yi magana sai da ki fara min kuka. Babu ki ce ta ce na rabu da ke saboda kina da ciki, ba a san ki dinga shiga damuwa. Shi sa kawai na ƙyale ki muka jira zuwan nashi. To gashi yanzu ya zo, shi ya ce babu abin da ya haɗa ku. Kuma ya ƙara tabbatar mana da kawai kin taho gida ne ba tare da ya sani ba. To yan sawunki alkafa ki mijinki koma. Ita rayuwar aure dama ibada ce, ba jin daɗi da soyayya ba." Hamza ya ce, "Barantana ma akwai soyayyar." Takaici ya sa Asiya fashewa da kuka, ta ce, "Wallahi baba ƙarya yake yi, babu abin da baya min. Har hantara ta yake, ranar ma har zagi na yi. Kuma idan ya kawo min shinkafa da taliya shikenan, sai dai na ce fa ne da kuɗi na, ba da isasshen lafiya, balantana nemi yadda zan yi na ce fa ne. Baba na gaji, ni fa san koma ba." Baba ya ce, "To kin ga tun a nan akwai rashin kunya a maganganunki. Asiya, mijin naki ne yake yin ƙarya? Ai ko da gaske ƙarya ba za ki ce haka ba." Ya kalli Hamza ya ce, "To kai kuma ka ji ƙorafinta, babu yadda za a ce ka ajiye mace yarinya kamar Asiya a ce ita ta dinga kula da kanta. Idan kana so a daidaita ya zama dole ka gyara." Hamza ya ce, "Zan gyara baba, insha Allah." Baba ya ce, "A'a, ba za a gyara din ba, a gyara dai. Yanzu za ta bi ka ku tafi, amma ina bata umarni idan ta ga babu canji ta da gida." Ya kalli Asiya da take ta kuka ya ce, "Asiya, ki haƙuri ki bi shi ku koma. Amma ko gishiri ne idan bai siya miki ba, kar ki shiru, ki da gida kawai." Hamza ya ce, "Ai haƙuri, insha Allah za a gyara." Suka tashi suka tafi. Hamza yana jan akwati har suka ƙarasa gida, bata daina yin kuka ba. Hakan sai sa jikin Hamza ya sanyi kuma ya alƙawarin zai gyara. Fita ya siyo mata gurasa da nama suka ci suka kwanta. Tun daga ranar sai ya gyara, amma iya ɓangaren ta. Ita Saude babu abin da ya canza, yana yi wa Asiya cefanen komai. Wani lokacin har da kifi ko nama, kuma sauran abubuwan buƙata ma duk yana siyo mata. Hakan ya sa ta dan haƙura ta zauna, amma ba wai don tana son shi ba, sai dai kawai ba yadda za ta yi ne. A gaban Saude zai yi wa Asiya cefane mai rai da lafiya. Ita kuma idan tambaye shi ko kallonta ba zai yi ba, ko ce ba ta da hankali. Tana kallo yanzu Asiya ta daina karyawa da taliya, sai dai ya siyo mata indomi ko kayan shayi. Yaran Saude idan suka gani su fara mata kuka suna cewa za su sha. Wani abin yana ƙona Saude rai, don haka sai ta samu wani sabon salo. Da safe idan Asiya ta ɗaura indomin ta shiga ɗaki, sai ta ɗauko da huwa, sai Saude ta ɗauko ludayi ta ibi ludayi ɗaya. Ta shiga ɗaki ta ba yaran su ɗan taɓa, ta ce ai kuɗin babansu ne. Ba za a kashe su da ƙanshin indomi ba, su ba su ci ba. Haka idan rana ta yi ta ɗaura girki, sai ta ɗauko tsotsewa, sai ta faki ido ta zo ta ɗauko kwano ta ɗiba musu. Haka za su shiga ɗaki su mai da mugun yawo. Asiya ba ta taɓa sanin Saude tana mata haka ba, haka za ta yi ta mamaki rashin aukin indomi. Haka dai rayuwar gidan ta ci gaba da gudana. Tunda cikin Asiya ya kai wata 4 take ce masa za ta fara zuwa awo, amma ya hana ta zuwa. Gashi yanzu cikin har ya kai wata 6. Wata rana ta tashi da zazzaɓi da ciwon kai ta faɗa masa, ya siyo mata magani ta sha, amma zazzaɓin har kwana 3 babu sauƙi. Da haka sai ta ce masa ita ya bata kuɗi kawai ta je asibiti, ya ce ba shi da shi. A ranar hudun ne sai ta lura cikin jikinta ya daina motsi gaba ɗaya. Washe gari sai ta ga cikin ma kamar girmansa ya ragu, da haka sai ta tsorata. Tana ta kuka sai ta je tana faɗa wa Hamza cewa, "Dan Allah Hamza, yanzu haka zan ci gaba da zama ba zan je asibitin ji me ke faruwa a cikin nan nawa ba? Yanzu fa ya daina motsi kwata-kwata." Hamza ya ce, "Kin ga Asiya, dan Allah karki takura min, kamar ya ciki ya daina motsi, me yake nufi to? Idan ya mutu a ciki na fa?" Allah ya ji kansa. Ya fice yana mita ko kuɗin cefane bai tsaya bata ba. Abin duniya ya isha Asiya, ta zauna ƙofar ɗakinta tana kuka. Saure ta fito tsakar gida ta same ta a haka, sai ta bata tausayi. Kwarai da gaske ciwon ya mace na ya mace ne, sai ta ce, "Asiya, lafiya kuwa?" Asiya sai yau ta ji Saude kamar ‘yar uwarta, ta fashe da kuka tana cewa, "Saude, ki yafe min, ki yafe min zagin da na miki kafin na shigo da kuma bayan na shigo gidan nan. Ni dai na san auren Hamza shine ajalina, gidan nan kuma nan ne kabari na. Na yi nadama auren Hamza wallahi, kuma ba zan taɓa yafe masa ba." Asiya kenan, lokacin da na faɗa miki ai baki yadda ba. Kika ce ke sai kin aure shi. Kin ga yanzu ai kin gani, idan ki ya gani, jikinki kuma ya miki ƙarin bayani. Duk da dai dama lokacin da na ga miki ba lallai ki yadda ba. Tunda zaki ga kamar kishi ne yasa na faɗa miki hakan. Amma da sai ki bincike. Ai idan kin bincika za ki gano gaskiya ne ko ƙarya ne. Yanzu wa gari ya waya? Cikin kuka ta ce, "Ni ya waya, wallahi gari ni ya waya, ya zan yi?" Haƙuri kawai zaki ci gaba da yi, tunda ke yana miki cefa nema ai da sauƙi. Haba Saude, ina fa sauƙi, ba ni fa da lafiya.
Na faɗa masa cikin nan ya daina motsi, amma ya ce ba shi da kuɗin da zai bani na je asibiti. Idan ya mace min a ciki ya zan yi? Ai ko Asiya, in dai haka ne baki ga ta zama ba, zuwa asibiti ya kama ki dole. Da me zan je? Ba ni da ko sisi. Saure ta ce, gashi ni ma da 700 na tashi, yanzu ya kenan? Ni da zan sami mai siyan kujeru na sai na siyar. A'a, abin ai bai kai a sayar da kujeru ba, ki je gidan kuma na za su kai ki. Ani na gama yanke hukunci, daga asibitin Lagos zan tafi can gidan kanin babata. Na tabbata idan ya ga halin da nake ciki sai ya san yadda aka yi aka kashe auren nan. Saure ta yi shiru tana tunani. Asiya ta ce, don girman Allah Saude, ki nemi dillali ba don halina ba, na sayar da kujerun na je asibiti, daga nan idan ba mutu ba sai in tafi Lagos. Ba zan hana ki ba, don ba san adadin ɗacin da ke ji a ranki ba. Saude ta saka hijabinta ta je ta nemo dillalai aka siyi kujerun Asiya 70,000, domin dama ba masu tsada ba ne. Suka jira ta raka ta asibiti bayan ta bada ajiyar yaranta a makota. Suna zuwa aka ba su scanning. Sakamako yana fitowa ina ɗan da ke cikin Asiya ya mutu. Na aka taimaka aka mata yadda naƙuda za ta kama ta, babu jimawa kuwa ta haifi gawar ɗan. Asiya ta roƙi Saude dan Allah ka ta faɗa kowa abin da ya faru har sai ta bar garin. Saude ta koma gida ta yi mata girki ta kai mata. Sannan ta je gidan iyayenta ta saka ƙanwata ta kwana da Asiya a asibiti. Kuma gidan sauran aka gawar yaron aka binne a can. Washe gari aka sallame ta, ta roƙi Saude ta haɗo mata kayanta. Ta raka ta har tasha ta ɗauki hanyar barin gari. Saude ta ƙusda bakinta, shi ko Hamza ya zaton Asiya tana gidansa ne. Shi yasa bai wani bincika ba, ya bari sai an kwana biyu sai ya je a kashe matsalar su koma kamar yadda suka saba. Duk da yayi mamaki ganin an kwashe kujerunta, amma tuna gado yana nan da kuma lungume katifar su sai bai wani damu ba. Sai da Asiya ta kira Saude ta faɗa mata ta sauka lafiya, sannan Sauran ta faɗa wa Hamza abin da ya faru. Hamza ya zabura ya miƙe tsaye bayan ya gama jin abin da Sauran ta ce, ya dafa kai yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan dai Saude yanzu kina nufin Asiya bata gidansu? Bata garin ma gaba ɗaya? Da haɗin bakin ki aka ciyo ni aka ci amana ta Saude? Kai ƙarya ke yi, ke dai shaye-shaye kika fara yi. Asiya ba za ta yi haka ba." To ai sai ka je gidan nasu ka gani. An faɗa maka kowace mace ce za ta jure wannan cutarwar taka? Kuma ni wala ban ga laifinta ba. Ni ma kuma ka saka a ranka kana gab da rasa ni, dan ba zan kashe rayuwata saboda tunanin yara biyu ba. Tashi ki tafi. Tun yaushe nake cewa ki tafi gidan naku kin ki tafiya. Kuma wallahi idan na je gidan su Asiya na tabbatar ba ta gidan nan. Ke ma Saude duk bakin nacin ki sai kin tafi gidanku. Ya fice da sauri kamar zai kifa. Yana fita Saude ta tashi ta fara haɗa kayanta, tuna dai ga abin da ya ce. Kuma ta san dole idan ya je zai tarar bata nan ɗin. A barkice ya ƙarasa gidan bayan sun gaisa ya tambayi ina Asiya. Aka ce masa bata zo ba, ya fara salati da sallallami ya ce, kenan da gaske ne? Ta tabbata na ana na cikin Asiya kuma ta bar gari? Baba Asiya ta ce, ban gane ba, me ya faru, me ya samu Asiya? Ya zayyane mata dukkan labarin da Saude ta bashi, ita ma ta shiga damuwa. Nan ta ɗauki wayarta tana cewa, ai ina da lambar ƙanin babar tata, bari na kira mu ji. Ta kira shi ta ƙara sautin wayar. Ya ɗaga suka gaisa. Ta tambaye shi Asiya tana nan? Na ya fara masifa kamar yana yi da sa'arsa, irin yadda suka bar Asiya ta zauna a gidan Hamza har zuwa wannan lokacin. Ya ɗora da faɗin, ranar Asabar idan samu lokaci zan shigo garin. Da abokanai na sojoji za mu zo, wallahi tallahi sai mun karere mijin Asiya. Ina gama da shi za mu tafi Lagos ɗin nan, sai mun yi sati muna gana masa azaba kafin mu sa ya sake ta. Sai mun sa shi ya sha wahala, sai ya sake ta sau dubu ma, sai ya yi nadamar saninta, kuma sai mun kwantar da shi mun daddatsa shi mun ji. Ai ana zuwa nan Hamza ya fusge wayar cikin tashin hankali ya ce, Assalamu alaikum oga, ina wuni? Ni ne tsohon mijin Asiya. Dan girman Allah ya naka yi haƙuri, wallahi ba sai kun zo ba. Tun na saki Asiya saki uku ma babu komai har abada. Dan Allah ku yi haƙuri da abubuwan da suka faru. Wallahi bayan kaina ba ne, asiri aka mutum ina yaro, dan Allah ka yi haƙuri. Sam bai bari wanda ya kira da oga ya magana ba. Yana gama zayyanowa ya miƙa mata waya, ya bar gidan gudu-gudu sauri-sauri. Yana zuwa ya tarar Saure ta haɗa kayanta tana jiran dawowarsa. Yadda ya afko gida a firgice sai da ta yi mamaki, ya ce, Saure ki shaida, ki shaida na saki Asiya, ni da ita har abada. Saure garin nan zan bari. Ƙanin babarta ashe soja ne. Yana shirin ɗauko egwa su zo su tafi da ni Lagos shi jana'ida ta a can. Sai ya fara kuka yana birkito kayansa daga cikin sif yana ludawa wani tsohon buhu. Sai da ya kwashe tsaf sannan ya shiga ɗakin Asiya ya kwaso na can. Ya gama ya ɗaura buhun, sai kuma ya zauna ya rushe da kuka ya ce, ashe haka Asiya za ta mun? Ashe mutum yana auro kansa ajalinsa? Kin cuce ni Asiya, Saurani na tafi, zan shiga duniya sai yadda hali yayi, ko na dawo ko a dada ni. Saure ta riƙe buhun ta ce, wani wace irin magana ce, ina za ka je ka barin da yara? Ya fuske yana cewa, ki ta kanki nima ne ta kaina, wala kowa tashi tafi shi, kowa girbi abin da ya shuka. Saure tana kwala masa kira haka ya fice daga gidan kowaiwaye. Ta nemi waje ta zauna sai hawaye suka fara zubo mata. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance.